Sun tafi akan cewa shi Ar-Rahmanu mai baiwa ne a duniya kaɗai, Ar-Rahimi shi kuma wanda zai baiwa ne a lahira. Amma kuma wasu malaman suka ce akasin haka, Ar-Rahimin shine mai baiwa a duniya, domin rahman shi shine ta taɓa musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ke rayuwa. Amma kalmatin Rahman za ta zo ne a yaushe? A ranar gobe kiyama, in zai saka ma kowa da aikinsa. Wasu malaman kuma suka zo suka ce la, aslan kalimatun Rahman ba tana da alaka da wannan ba ne, bi ma'ana Ar-Rahman mai sadarwa, ko Ar-Rahman mai sadarwa. Domin me? Idan ya zama da yana da ma'anan mai rahma, to za mu ga wani lokaci a ayan Ƙur'ani ya kawo wani abu wanda yana da wahala ka haɗa shi. Can ayan Ƙur'ani da yake gaya mana, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman. Idan mai rahma ne, ba za a ce azaba daga gare shi ba. Kenan wannan tana da ma'ana ne a sanawi, kenan ma'ananta na biyu, amma ma'ananta na farko mai sadarwa, ko tana da ma'anan mai sadarwa. Domin shi yasa zaka ga Allah subhanahu wata'ala in yana mana magana akan alaƙan halitta da Allah, zaka ga Allah yana gaya mana, alam yarau ila tsairi musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah. Idan yana magana akan alaƙan duniyan mutane da alam na sama, tsuntsu da yake kaiwa da dawowa, ɗan adam na alaƙa da shi, yana tashi ya koma wannan duniyan, amma me yake alaƙan shi da wannan duniyan? Allah ne. Idan ka dawo a Suratul Mulk, idan Allah ya zo yana gaya mana, zai ka ji yana gaya ma yumsikuhunna illa Rahman. Duk waɗannan abubuwan, kalli sama da halittanta da komi ne, ma yumsikuhunna illa Rahman. In a za ka jefa dutse zai faɗo, amma kuma ga abubuwa Allah ya tsara su a sama, su kuma ba sa faɗuwa. Me ke riƙe da su? Ar-Rahman, mai sadar da wannan abin da sararin sama. Kaga a nan Ar-Rahman tana da ma'anan mai sadarwa. Kenan in an koma a urfi shari'a, a al'adan malaman shari'a, shine zai ba da a ma'anan Ar-Rahman. To duka wannan yana daga cikin ma'anan wannan. Malam ke ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Allah. Me yasa malam bai ce ashkuru lillah ba rabbil alamin? Me yasa bai ce almadahu lillahi rabbil alamin? Me yasa bai ce athana'u lillahi rabbil alamin ba? Allah. Idan ka ce al-ashkuru, yana zuwa ne a larabci fi maqabilin ni'ma. Wanda ya zo ya baka kyauta, in za ka yaba ma kyautar shi, me za ka ce? Shukuran, na gode. Kenan sai an baka sannan za ka faɗi wancan. Allah shi kuma almadahu fa yana iya zuwa akan abin da ya burge ka, ko da bai da kyau, kawai kai ta yaban shi, kamar yadda muke ganin wasu sukan yi. Ina fata an fahimta, sai ya yabi abin. To as-sana'u fa galiban abin da ya burge ka ne yasa kake mishi kirari. To me yasa Allah bai amfani da as-sana'u ba, bai amfani da ashkur ba, bai amfani da almadahu ba? Allah Allah. Domin kalimatul alhamd ita tana haɗiye ma'anan shukuru da sana'u da madahu, kuma ta ƙara. Ye maka baiwa kafin ka tambaya ya baka, sannan kuma menene ye maka abin da baka taɓa ganin kaman shi ba, domin shine badi'us samawati wal ard. Kaga a nan ya cancanci madahu. Can ye maka baiwa ya ƙara ma, ya cancanci shukuru. Asana, me yasa kake gan shi kai masa sana'i? Saboda lahul asma'ul husna, ba wanda yake da sunaye irin na Ubangiji. Kaga lokaci ɗaya Allah ya ɗauki as-sana'u ya dace da shi, almadhu ya dace da shi, ashkur ya dace da shi. Sannan ya zo ya yi ka a sura wanda ba a taɓa samun halittan da ya kai ka kyau ba. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan haka harshen ɗan adam in ya faɗi ashkuru, bai biya abin da Allah yake buƙata ba. In ya ce as-sana'u ala Allah, bai yi ba.
In ya ce almadhu ala Allah bai yi ba, dole ɗabi'ansa da halitta da Allah subhanahu wata'ala ya masa da hikima na Ubangiji zai ilhamansa, dole ba abin da zai faɗi sai ya ce alhamdulillah. Wannan shine ya dace da Ubangiji. Shi yasa za ka ga a suran Alƙur'ani Allah ya fara shi da alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma da aka zo aka yi ga watan kashi ɗaya cikin hudun Alƙur'ani, sai aka ƙara alhamdulillah alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, suratul An'am. Da aka koma rabin Qur'ani, an yi abin da ba a taɓa yin irin shi ba, sai aka ƙara alhamdulillah. Sai aka ƙara mai alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Da aka ƙara izu 15, an yi rabi, an yi kashi uku cikin ɗaya, sai aka ƙara alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah, a suratul Saba. Da aka ƙara kawo ma ɗan adam abubuwa na ban mamaki, aka tarkata wancan, sai aka ƙara alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thalatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah, duk wannan yana daga cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake mu'amala da kalimatul Qur'an zatu dalalat. To alhamdulillah, lamun ɗin nan tana zuwa da menene? Idan na ce kitabun li Ibrahim, wannan lamu almilk, saboda Ibrahim mai hankali ne, zai iya mallakan littafi. Allah, idan ko ya zamana in na jingina ma abin da bai da hankali, ba lamul mulki ake ciran shi ba. Misali, hasirun lil masjidi ko mimbarun lil masjidi, masallaci bayi da hankali, baya iya mallakan mimbari, sai mu ce wannan lamul mene? Lamu mene? Za mu ce mishi wannan lamun ikhtisas ne, saboda abin da ya mallaka ba mai wannan bane, ba mai hankali bane. To shi Ubangiji ko ba a sifanta shi da hankali, kuma ba a kore mishi hankali. Allah, to ya za mu ce ma idan Allah ya sifanta nashi, ya ce alhamdulillah, ga kuma lamun ɗin ta zo, sai mu ce lamul istihqaq, lami na cancanta, domin shine badi'u samawati wal ard, shine kuma wanda ya ƙagi ƙasa, ya ƙagi ɗan adam, ya ƙagi kowa, kuma shine yake nan tun ba kowa ba komi sai shi. Don haka lamul istihqaq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbu, me yasa aka ce rabbu? Saboda menene? Dan a nuna ma bawa matukan inda zai je zai kare ne a ubudiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ubudiyya shi ita ce mene? Bauta na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bautan Allah subhanahu wa ta'ala ita ce fiyayyen abin da mutum ya kamata ya yi alfahari da shi, domin babban abin da Allah ya masa sayyiduna Rasulullah shine ya mai da shi a ƙarƙashin ubudiyya. Allah yana gaya mana wa innahu wa annahu lamma qama Abdullah, ko wa innahu lamma qama Abdullah. Allah ya jingina ubudiyyar sayyidina Rasulullah da zatinsa. Al'ummansa fa waɗanda suka biyo suka zamo mutanen kirki, da Allah ya tashi sai ya jingina su, tunda annabi ne shi na daban ne, sai aka jingina shi da zatin Allah. Shauran bayi kuma ba wanda suka zamo na bagari, sai Allah jingina su da sifan shi, wa ibadur rahmani, sai aka yi idafan su zuwa ar-rahman. Saboda menene? Ba a jingina su da zatin Allah ba, domin ba su kai matsayin sayyidina Rasulullahi ba. Kenan rabbu yana nuni akan haka. Rabbul alamin, al'alamu ma huwa al'alam, al'alamu kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Mutum alam ne, aljani alam ne, mala'ika alam ne, duwatsu alam ne, duniyan mu alam ne, duk wanda ba kawo menene, in dai ba Allah ba, to Allah ubangijinsa ne, mahaliccinsa ne, makaginsa ne, kayansa ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga wane? Ubangijin talikai. Shine duk abin da ba Allah ba, annabawa da mala'iku duk sun shiga ciki, su ma talikai ne. Allah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhad fi'l mudari yadullu ala wannan jumla tadullu ala al-mudara'a.
Tana nuni ko da yaushe. Ba wai ya ce shahidtu Allah ilaha illallah sai mu ce wannan yana hikaito mana labari, amma nan yana ce mana ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa babu abin bautawa bi haƙƙin illallah sai Allah. Me yasa malamai suke ƙara kalimatu bi haƙƙin? Saboda idan ka ce babu abin bautawa kai shiru, bai tabbata ba. Me ya rashin tabbatan shi? Wasu sun tabbatar da bauta ga annabin Allah, Annabi Isa, ko daga cikin Yahuda, daga cikin mutanen Nasara akwai wanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ko? Alƙur'ani ya ce la'in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Lallai idan ba su bar abin nan zancen ba, Allah sai ya kwararo musu azaba, ya ƙona su. Dan haka Alƙur'ani ya yi challenging ɗinsu ba, anna yakunu lahu waladun, shi Allah ba yaya za a iya zamo yana da mutum? Sharaɗin wanda zai zamo yana da ɗa ko yana da ya, dole ne mu same shi da mai mata. To anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahiba, shi Allah da bayi da mata, ta ina zai samu ya? Don haka Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, lam yalid, bai haifa ba, walam yulad, ba a haife shi ba tun gaba ma, walam yakun lahu kufuwan ahad, babu wani tamka ko kini ko makamanci ko kishiya ga Allah subhanahu wata'ala. Na fata mun fahimta. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai tabbatarwa babu abin bautawa da gaskiya sai wane? Allah shi kadai, wahdahu. Allah, wannan taukid yana ƙarfafa maka shi ba Allah nan shi kadai ne, domin Qur'ani na gaya mana wa ilahukum ilahun wahidun, lallai ubangijin nan namu ubangiji ne guda ɗaya shi kadai, la sharika la, Allah bai da kamka, bai da abokin tarayya, fil mulk wala fil af'al wala fil sifat, bal fadlan an dhat. Ba mai aiki irin na Allah, ba mai sifa irin na Allah, babu mai ba tambayi da tamka, ballantana ga a ce wannan yayi kama da Allah a sura. To waye taba ganin ubangiji? La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Gani ba ta iya riskan ubangiji, sai dai ubangiji shi ke iya riskan kowa da komi, ba abin da ke ɓuyuwa a gare shi. La takhfa alaihi khafiya, ba abin da ke ɓuya a gare shi. Da ɓoyayye da bayyananne duka ɗaya ne a wajen Allah. Ba wani abu gaibu, ba wani abu a ɓoye, ba wani abu a bayyane, duka ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Dan haka babu abin da Allah bai sani ba. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ina kuma tabbas wa anna Muhammadan, ay uakkid anna harfun almushabbiha bil fi'l, ina tabbatarwa garanti anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammad, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzansa ne. Da mutum zai zo ya ce mana la ilaha illallah, sai mu ce ka ba da haƙƙin tauhidi, saboda wannan tauhidi ne. Muhammadun rasulullah, sai mu ce ka shiga shari'a, ka ba da haƙƙin shari'a. Amma da zai tsaya a la ilaha illallah, in ya faɗe shi so miliyan kaza bai zama musulmi ba, sai ya ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nutukan wa atiqadan wa amalan, sai ya ƙudurta, sai ya furta, sai ya aiki da la ilaha illallah. Na fata mun fahimta. Allah malam yake gaya mana wa ala sa'iril anbiya, salatocin nan duka su tabbata ga shauran annabawa, wal mursalina, da manzanni. Akwai farko bainal anbiya'i wal mursalin. Annabawa, annabi ne za a iya masa wahayi iyakan kansa, kamar yadda aka yi ma Annabi Isma'il, kamar yadda aka yi ma Annabi Zakariya, kamar yadda aka yi ma wasu daga cikin annabawa. Shi ba a umarce shi da yayi wa'azi ba. Shi ko manzo fa, a'a, an mishi wahayi ne kuma an ce ya tashi ya je yayi wa'azi.
Kenan bambancin annabi da manzo shine isar da saƙo. In yana zuwa yayi wa'azi, ya zama manzo. In baya zuwa yayi wa'azi, yana bautan Allah ne da kanshi, ya zamo annabin Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shine bambancin su a wajen jumhurin malaman Ahlus sunnati wal jama'a ta gaskiya. Malam ya ce wa ali, tabbata salatin nan ya tabbata ga alayen gidan Annabi Muhammad, watan zuri'ansa, ma 'ya'yan da matansa da duka. Wasu malaman kuma sukan bambanta bainal ali wa ahal. Idan aka ce ahalu da alhamza, yana nufin hadda mata, amma in aka ce alu babu alhamza, kenan daga Annabi Muhammad sai 'ya'yansa, watan 'ya'yan Ummul Mu'minin Fatima da zuriyanta, wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda suka biyo su har ya zuwa ranar sakamako. Muna fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad, ya samu san fara wannan littafi cikin nasara, ya tabbatar mana da dukkan alkhairi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana, alfarman sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.